Duk da cewa mafi yawan mutane sun yi shiru, haka zalika da yawa daga cikin malaman da suka ɗauko magana akai sun ja bakinsu sun yi shiru. To amma Sheikh Barista Isa Rijiyar Zaki da Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna da ire-irensu har yanzu ba su yi shiru ba akan sabon tsarin haraji na Bola Ahmed Tinubu, wanda Tinubu din yake so sai ya kakuba wa 'yan Najeriya wannan haraji, wanda masana da dama suka tabbatar da irin ɓannar da zai wa tattalin arziki da irin matsalolin talauci da zai ƙara jazawa 'yan arewacin Najeriya da ma sauran 'yan Najeriya gabaki ɗaya. Har yanzu Barista Isa Rijiyar Zaki yana ƙara ƙarfafa zargi akan wato abin da shugaban ƙasar Nijar Janar Abdulrahman Tchiani ya zarga na cewa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu tana da shirye-shiryen kafa sansanin sojan Faransa a Najeriya. Duk da yake ya yaba wa Alhaji Nuhu Ribadu, mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, wajen wato daƙile ayyukan ta'addanci wanda ake aiwatarwa a Najeriya, musamman a Zamfara da Sokoto. Amma dai malam ya gaskata kamar a fili maganganun Janar Abdulrahman Tchiani tare da kira ga gwamnatin Najeriya ta ga ta yi ƙoƙari ta ainihin ga bayan matsalar tsaro a aikace. Wannan ne zai ba da tabbas din cewa ba ta da wancan shiri, domin ko waɗannan 'yan bindigar ba su fi ƙarfin Najeriya ta murƙushe su cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ba. Yin shiru a kai da ƙyale su suna cin karansa babu baka kamar tabbatar da marawa ta'addanci bayani a aikace, ko da kwa sojoji suna abin da suke yi, amma ba mu ga an kawar da su daga ban ƙasa ba, musamman irin su Bello Turji waɗanda suka babbake mutane a mota suke yin abubuwan da suke yi a Zamfara da Sokoto da sauran sassa na arewacin Najeriya.
Daga ƙarshe, 'yan uwa, wannan huɗuba tamu mai albarka tana da saƙo na musamman, shine halin da muke ciki, shine mu koma ga Allah. Wannan halin da muke ciki, wallahi ba mu da yadda za mu fita da shi sai komawa ga Allah. Wa'annan 'yan siyasa da kake gani azzalumai ne da yawansu, macuta ne da yawansu, barayi ne da yawansu. Abin da suke yi shine satar dukiyar da ba za su kashe ba. Mu sun kassara mu, su kuma sun tattare dukiyar daga su sai 'ya'yansu, 'yan uwansu, bayan muna da rabo a cikinta. To menene zai ba mu mafita? Su ne suke da ƙarfi, su ne suke da wadata, su ne suke da komai. To mu ba mu da kowa in ba Allah ba. Shi kuma Allah ba a tirsasa shi. Ba za ka zo kana saba ma Allah kuma ka ce Allah ya ma abin da kake so. A'a, shi arzikin Allah ana samun sa ne ta hanyar biyayya ga Allah. Shi sa Allah ya nassanta a littafin sai ce: "Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Duk wanda yake aiki nagari, mace ne ko namiji, in dai mumini ne, Allah ce za mu rayar da shi rayuwa tsarkakakkiya ta jin daɗi. Malaman tafsiri na daga cikin Muhammadu Aminu Shinkiti ya ce wannan a duniya fa Allah yake faɗa, za a yi rayuwa mai jin daɗi in dai akwai imani, akwai aiki na gari. Sannan a ranar alkiyama za mu saka masa da mafi kyawun ladan abin da ya aikata. To ashe in muna son mu fi ƙarfin waɗannan mutanen, sai mun koma zuwa ga Allah. Sai na Umar yake cewa ba wai kuna samun nasara ba ne saboda yawan ku ko yawan adadin ku ko yawan makamin ku. A'a, kuna samun nasara ne da da'ar ku da Ubangiji. Haka muke samun nasara. Yace: "Fa idza tasawaina fil ma'siya fan nasru lil aqwa haythu la yujadu al atqa." Idan muka yi daidai da daidai da azzalimai wajen laifi, to wanda ya fi ƙarfi sai zai nasara, tunda ba a sami mai tsoron Allah ba. Wannan gwamnatin tunda ta zo, babu abin da take mana sai ja mana musiba da bala'i. An cire subsidy, talaka sun shiga musiba, babu abinci, babu magani, babu rayuwa. An cire subsidy kaza, an cire na kaza. An zo yanzu an kawo tax reform bill, wanda masana sun tabbatar wannan abun akwai cutuwa a ciki, wanda kuma 'yan ƙasa sun ce ba sa so. To abin da ya fi muni shine abin da shugaban Nijar ya je ya faɗa, ya faɗi yadda insecurity Najeriya yake. Duk da alhamdulillah na ga NSA yanzu na tohuwa, na ga NSA yana bayanin cewa ba za su yarda da wannan ka'idar ba kuma ba za a yi ba. Kuma dama shi yana yin ƙoƙari wajen wannan security, ya yi ƙoƙari mai yawa don a samar da zaman lafiya a yankin Zamfarar Sokoto. Allah ya saka masa alkhairi. Amma dai abin da muke cewa shine shugaban ƙasa ya sani, muna gaya mai sako, ba muna faɗa ba ne wai dan a ce ko mu jarumai ne, ba ko muna faɗa ba ne dan a ce mu kaɗai muke faɗa gaskiya, ba muna faɗa ba ne dan mu kaskantar da mutum. Ba mu da hanyar da za mu faɗa sai in mun faɗa an sa a social media yake zuwa kunnen su. Shugaban ƙasa ya ji tsoron Allah. Manzo Allah ya faɗa ce: "Ma min ra'in yastar'ihi Allahu ra'iyya yamutu yawma yamut wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alayhi aljanna." Ba wani mai kiwo, shugaba da Allah zai bashi kiwon al'umma, ya mutu yana ha'inta wannan al'ummar, wallahi sai Allah ya haramta masa a ranar da zai mutu, sai Allah ya haramta masa shiga aljanna. To wannan al'umma tana cikin bala'i. Manzo Allah ya addu'a cewa duk wanda ya jibinci al'amarin wannan al'umma tasa ya sauƙaƙa mata, Allah ya sauƙaƙa masa. Duk wanda ya tsananta mata kuma, Allah ya tsananta masa. To ba ma son ka shiga wannan hali, ba ma son ka shiga wannan hali. Amma dai a duba yanayin da Najeriya take ci. Talaka suna cikin musiba, tana cikin bala'i.
Gwamnatin ka ta kawo bala'i, ta kawo musiba. Kuma ka sani Allah zai tambaye ka a ranar alkiyama, dan hatta annabawa Allah ba zai ƙyale su ba. Fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna almursalin fala naqussanna alaihim bi ilmin wama kunna ga'ibin. Za mu tambayi manzannin, su ma wanda muka aika manzannin za mu tambaye su, za mu ba wa kowa labari da ilimi, za mu zama mu kasance ba ma wurin ba. To da haka gaskiyar magana, talaka suna cikin musiba. An cire subsidy, ba damuwa. Tax reform bill ɗin nan fa, bala'in da ke ciki yana da yawa. Gadon da kake da shi, wallahi sai an ɗebi ma wajen 24%. Duk wanda ya ce ma ba gaskiya ba ne, ya zo ya duba, ya zo ya kawo bill ɗin a karanta in babu a ciki, ya kawo a karanta in babu. A ce wai ka mutu Najeriya da babu ruwa, babu abinci, babu ilimi, ba komai, dan abin da ka nema da kokarinka da taimakon Allah, kuma wai sannan sai a ce sai an ɗauke ma kuɗaɗe wani adadi kaza har zuwa 24%. To nan ya ci karo da dokar Allah, dan rabon gado Allah ne ya raba. Cin wannan dukiyar cin dukiyar marayu ne, kuma cin dukiyar marayu ta jahannama ce. Innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Haka wannan bil din ba mu yarda da shi ba. Yan majalisa ji tsoron Allah, sanad da rep su ji tsoron Allah. Da ya ƙarshe, mu talakawa kowa yi wa Allah alkawari cewa ba zan yi zaɓe don kuɗi ba, ba zan yi zaɓe don taliya ko atamfa ba, ba zan yi zaɓe don kaza ko don kaza ba. A'a, zan zaɓi mutumin da ya dace don ‘yanto da yankinmu na arewa. Kowa ya ji wannan aransa, don muwa muna da matsala. Wallahi in mun yi da gaske, Allah zai taimaka mana. Amma in mun sa neman kuɗi da son zuciya da cin mutuncin al'umma, to Allah zai ƙyale mu. In Allah ya ƙyale mu kuma mun lalace, mun balbalce. Allahumma izzal islam wal muslimin wa zilla shirka wal mushrikin wa dammir adaka ada ad-din wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma aminna fi awtanina wa asli a'immatana wulata umurina waj'al wilayatina fi man khafaka wattaqaka ya rabbal alamin. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا وجميع المسلمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما نعلم منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما نعلم منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك من محمد نبيك صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك من محمد نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول عمل. اللهم إذا قضيت لنا قضاء فاجعل عاقبتها رشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Akwai 'yan abubuwa kamar guda biyu, a yi haƙuri. An ta ce ku ce akan abin da ya shafi tax reform, haka ne ko? Tax reform, wato haraji da ake ƙoƙari a ƙaƙaba. Allah cikin ikonsa, duk lokacin bana karatu bana jin daɗi, to sai na yi amfani da wannan dama ina ta bin rubuce-rubucen bayan Allah a kai, baina mu'ayyidin wa mu'arid, da wanda yake ɗaukan mawƙifin ɗan ba ruwana. To wani lokaci can an samu wani ɗan uwanmu mai ƙoƙari wanda shine a Sanata Barau Jibrin Maliya, mataimakin shugaban majalisa gaba ɗaya ko ɗan uwanmu ne mai ƙoƙari gina masallatai, gina makarantu. Mu saninmu da shi mutumin kirki ne. A iya sani na ban san wani ɗan siyasa ba wanda yake taimakon al'ummarsa da inda yake irin Sanata Barau Maliya. Sai muka yi mamakin a ce yau kuma shine ya zo da wani abin da zai cutar da mu. Muna ganewa? Idan mutum ba mutumin kirki ba ne, idan ya zo da wani abu ba za a yi mamaki ba. Amma mutumin kirki wanda a cikin mutum 10 tara za su baka shaida cewa Sanata Barau Maliya, Barau Jibrin, mutumin kirki ne. Baina ya gina, bai kai sati 2 3 ba ana maganan wani masallaci an fara gina wata makaranta, sai ce a dakatar a gaya mai nawa ne har ƙarshe zai gina. Irin wannan aikin suna da yawa. Sai muka yi mamakinsa. To ni abin da na fahimta na farko shine wato an yi masa gadar zare, kuma an nuna masa makida. Kujerar ba a bashi dama ya zauna ba sai da za a yi laifi. Sai aka tashi sai aka bari ya zauna. Abin da ake ce mutum ya taki sahun me sahun barawo, ba kujerar shi bace. Ran nan sai aka ara mai.
Tunda zama ne za a yi na bakin jini. E, shi mai kujerar sai ya tashi, sai ya aje wani akai, sai shi wannan ya ɗau bakin jini. Mu kuma 'yan Arewa muka ɗauki azama, ba mu kallon alherin shi Sanata Barau Maliya, zagi, maganganu da sauransu. Idan Allah yana so ya wanke bawa, sai ya kawo wani dalili. Ya dawo ya ce wannan magana mun janye ta, inda kuna bibiya, sai mun zauna mun tattauna ko. Da shugaban ya zo sai ce a'a, ba mu janye ba, tana nan. Yanzu wa ya kamata a rufan mawa? Akpabio da ko ba haka ba? Shi ya kamata a rufan masa, sai ba a rufan masa ba. Amma mu namu mun rufe shi da maganganu, Allah ya sauwake. To yanzu dai mai kujera ya zo ya ce magana tana nan, dama haka muke so mu ji. Da tafiya ta tafi, shi kansa uban tafiya, shugaban tatsa 'yan Najeriya, Bola Ahmad Tinubu, Bola Ahmad Tinubu, shugaban da ya suna wurin tatsa mabiya har hanji, ya fito ya ce wannan abin da ake magana na tax reform, haraji, ba gudu ba ja da baya, dama haka muke son ji. To mu abin da za mu gaya wa shi Bola Ahmad Tinubu, don na san magana za ta kai gare shi, muna so Bola Ahmad Tinubu ya koma ya tambayi Jonathan labarin 'yan Arewa. Idan 'yan Arewa suka ce sai sun kai gwiwa ka ƙasa, wallahi sai sun kai ka ƙasa. Don haka idan Tinubu bai san 'yan Arewa ba, to ya tambayi Jonathan, zai ba shi labari. Yana ji yana gani 'yan Arewa suka kai shi gida ya zauna. An yi haka ko bai ba? To wannan shine abin da in dai ba a janye wannan haraji ba, to tsakaninmu da kai za mu gani 2027. Tun da dai mun ce ba mu so, alal akalli ba mu fahimce ka ba, la nafqahu kathiran mimma taqulu. Tun da ba mu so, ko taimakon mu za a yi a bari. Wannan ita ce matsayin al'umma, kuma malamai sun ɗauki wannan matsaya. Masana ilimi akan tattalin arziki sun tabbatar da cutarwar wannan abu da ake so a yi na.